الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallaci da babban malaminmu kuma uba ya gina ta domin yada addini da kuma kafa tauhidi a wannan ƙasa tamu da kuma nahiya ta Afirka gaba ɗaya. Masallaci da aka kafa ta domin assasa aƙida da kuma wayar da kan al'umma, jami'a mai cin zaman gashin kanta. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata makwancinsa, Allah ya albarkaci ‘ya'yansa da iyalansa, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya na wannan babban rashi da muka yi. Ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Aqidatu Tauhid, wanda cikin ikon Allah wannan shine darasi na uku insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu. Allah ka raba mu da aikin riya. Allah ka sa duk abin da za mu yi ya zamo neman yardanka muke yi. Allah ka ƙara mana istiƙama. Ya Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Ya Ubangiji Allah ka saita harshenmu. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Ko da mutum baya so ya zamo iya abin da muka sani na gaskiya shine abin da za mu iya faɗa. Kurakuranmu kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. A satin da ya gabata mun gama da fasali na farko, yau insha Allah ta'ala za mu shiga kan fasali na biyu, wanda malam Sheikhul Allama Salih bin Fauzan al-Fauzan yayi masa take da al-faslu sani, fasali na biyu, yake cewa fi bayani masadiril aqidati. Fasali ne da dai yi magana akan tushen aqida wa manhaji salafi da kuma matafiya na magabata na ƙwarai fi taqdimiha wajen gabatar da al'amuransu. Wannan manhajin shine manhajin da ke gaba da kowa. Manhaji ne wanda idan ka samu matsala a kansa to ka samu matsala akan komi. Karatun da damu yi a yau yana da matuƙar muhimmanci matuƙa sosai ga dukkanin wanda yake so ya zaunu akan aqida na Ahlus sunna wal jama'a. Yana buƙatan ya san wasu turaka Ahlus sunna suke tsayuwa akai. Saboda aqidan Ahlus sunna ba suna ba ne na cewa ni Ahlus sunna ne, batu ne na aiki da manhaji. Dan an haife ni ni dan izala, babana dan izala, kakana ma izala ya tashi, ko kuma ƙungiyar mu ce ƙungiyar izala, baya gwada idan kai bid'a kai ba dan bid'a ba ne. Sunanka dan bid'a da rigan izala. Wannan shine. Saboda haka manhajin Ahlus sunna karatu ne malam. Ba wani wanda yake da amenity a cikin sunna wanda idan ya saba wa aikin sunna ba zai zama dan bid'a ba. Sai dai kawai a duba a gani wani irin bid'a kai. Bid'an ce ta kasu gida-gida, akwai mukaffira, akwai mufassiqa. Sai mu duba mu ga ina za mu saka. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka Malam ya ce al'aqidatu tawqifiyya, ita aqida tsayayya ce. Idan aka zo janibi akan maganan aqida, janibi ne wanda ba a ishihadi bisa abin da kake gani. Idan mun zo majalul fiqh, a majalul fiqhi kana da dama ka iya auna fahimtanka ƙarƙashin hadisi da manzon Allah ya faɗa, man ijtahada fa asaba lahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk mutumin da ya karanta nususu shar'iyya yayi ba da fatawa gwargwadon abin da ya fahimta bisa ilimi ba bisa jahilci ba, sai yayi kuskure, manzo Allah ya ce yana da lada ɗaya. Ga wanda ya zo ya karanta sai ya fahimta yayi daidai, yana da lada nawa? Yana da lada biyu. Kaga wannan ababin me nake nan? Babin far'iyya da abin da aka fahimta ne yau da gobe na abin da ya shafi majalil fiqh. Amma idan aka zo babin aqida, baka da wannan ƙofa. A aqida a yau, aqidan Ahlus sunna ne ba sa kusantan dan bid'a, ba su alaka da dan bid'a, ba sa ɗaukan hoto da dan Kannywood, ba sa hada alaka da shi. Saboda haka idan har kai Ahlus sunna ne kuma malami mai kishin sunna, ba za a ga hotonka da producer na Kannywood ba, ba za a ga hotonka da director na Kannywood ba, ba za ka zo ka ce mana ishihadi kake yi ba, saboda nan babin aqida ne. In ka fita a ciki, ka fita a da'iran sunna. Wannan shine. Saboda haka abin da ya kamata mutane su gane shine, idan an zo ana yin magana akan majalul aqida, majali ne wanda yake buƙatar mutum ya tsaya da kafansa. Ka tsaya da kafanka. In kai rawa, aqidar ka ta yi rawa, to babu shakka aikinka zai iya rugujewa, aikinka zai iya ɓaci. Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, duk yadda kake tunani akan political ambition ɗinka, da yadda kake so ka zamo uba wa siyasar Najeriya, da yadda kake so ka zamo uba wa matasan malamai na Najeriya ɓangaren siyasa, ka tuna da aƙidar kawai kai. Idan ka manta da wannan, to kayi asara. Wallahi kayi asara, kayi asara. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka majalul aqida tawqifiyya, majal ne wacce take tsayayyiya. Yadda kaga manzon Allah ya rayu, sahabbansa suka rayu, magabata na ƙwarai suka rayu, suka gadar mana da wannan aƙidar, to haka muke tafiya akan ta. Ba wani sauyi na lokaci ko na zamani da zai sa mu sauya ko mu juya baya da ikon Allah. Kamar yadda wannan shi'arin mu ne a nan. Wai su abin da suke zata, suna zata lokacin da suka ga an ɗau zafi a Dutsen Tanshi, suna zata wai an tsane su ne. A'a, ai mu tafiyan Dutsen Tanshi tafiya ce ta hadafi. Menene tafiyar hadafin? Malamin mu ya faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce babban burin mu shine ku kyautata alakan ku da Allah. Kada ku zo faɗuwa ku kira wani. Ku kyautata alakan ku tsakaninku da Allah. Kada ku zo faɗuwa ku kira wani. Kada ku nemi taimakon wani. Kada ku cakuɗa tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Idan kun shiga musiba, wa ake kira? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine hadafinmu. Hadafinmu ba sa babban riga ba ne. Hadafinmu ba a hula mai gilashi ba ne. Hadafinmu ba mota muke buƙatar mu hau ba. Hadafi shine a kyautata aqidan mutane, su fahimci su wane ne su. Sai an juya akalan jama'a a aqidarsu, sai jama'a sun fahimci wane ne Allah, sai sun gane Allah ba sa'ansu ba ne, sai sun gane Allah ba abokin manzon Allah ba ne. Sai an tantance tsakanin aqidan mutane a cikin zuciyarsu. Wannan shine hadafin Dutsen Tanshi. Idan baka gane wannan hadafin ba, za ka jima kana wahala. In muka yi magana sai ka zata babban riganka muke dubawa. In mun zo mun yi magana sai ka zata matsayinka ake dubawa. A'a, in muna raye ne ba za mu bari ka ɓata addinin ba, insha Allah ta'ala. Wannan shi aka shayar da mu, kuma akan haka muke rayuwa, akan wannan muke so mu mutu, kuma akan haka muke so Allah ya tashe mu, insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan karatun ya kamata mutane da yawa su fahimta. In mun zo muna yi sai ka zata wai neman shuhura muke yi. A'a, me neman shuhura zai hau kan wannan karatu ne? Karatu ne da take cike da fitina. Karatu ne wanda za a iya ɗaukar rayuwanka a kowane lokaci, za a iya ɗaure ka a kowane lokaci. Da wannan za ka nemi shuhura? A hanya ya ɓace maka. A'a, ka ɓace, ka ɓace akan hanya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Saboda haka lokacin da kuka fahimci lalle bayani na aqida bayani ne wanda yake tauqifiyya a tsaye, to fala tasbutu illa bi dalili min ash-shari'i. Duk abin da yake da alaka da aqida ba a zuwa a auna shi da hankali, sai idan ya tabbata da dalili. Rasuwa aka yi maka, ɗan bid'a sai ya kawo ziyara mene gidanka, ya zo ma ta'aziyya, wai sai ka duba a'a ai shi ɗin musulmi ne, kaji ɗaya. Abu na biyu shine anguwanmu ɗaya, kaji nawa? Kaji biyu. Abu na uku, ai dama shi ɗin ma yana koyarwa. To ina dalilin da ya ce ka mene ka kusance shi a aqidan Ahlus sunnati wal jamaa, musamman ma idan ya zamo basufe ne. Me alakan ka da basufe? Me alakan ka da basufe? Shi yasa magabata na ƙwarai da suka yi riko da aqida sun zauna lafiya. Kaga wannan littafi na Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala lahu. Wannan littafi na Sharhu Sunna, alal aqalli Imam al-Barbahari yana jin kamshin zamanin manzon Allah, wanda kaga ya rasu ne a shekara ta 329. Yayi bayani akan ya za ka yi alaka da badarike basufe wanda ya zo yake zagin Allah da manzonsa, yake ce in yasi Allah ne, sai aka maka rasuwa yake ƙoƙarin ya rabe ka, ya kamata kai da shi. Wannan magana fa an yi shi sama da shekara 1100 da wani abu. Ku koma cikin Sharhu Sunna ku gani me Imam al-Barbahari ya faɗa a sharhin da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan ya faɗa. Yake faɗa yake cewa, ya ce wa hazar an tajlisa ma'a may yaɗu ila shauqi wal mahabba. Yace ina gargadinka kada ka zauna tare da wanda yake kira zuwa ga shauki da kuma soyayya. Suwaye masu kira zuwa ga shauki da soyayya? Yace wa humus sufiyya, su ne ‘yan ɗariƙa bi misra'aiha, ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ‘yan ɗariƙa na wato ainihin Ƙadiriya, ‘yan ɗariƙan Imbabiyya, ‘yan ɗariƙa ‘yan faida, ‘yan Inyasiya, dukkaninsu ba a zama tare da su. Yawa, wannan fa aƙidanmu ne sama da shekara 1100 da ɗori, haka haka muke rayuwa. Walamma hazzaraka min aljulusi ma ulama'il kalam, ya ce lokacin da malam ya maka gargaɗi akan zama da malamai ‘yan falsafa, hazzaraka min aljulusi ma firqatin ukhra dalla, sai ya maka gargaɗi akan kada ka kuskura ka zauna da wasu ‘yan ɗariƙa, ‘yan sufiya waɗanda suke tafiya akan matafiya irin ta barna. Wa humus sufiyyatu alladhina ya'buduna Allah bil bid'i, su ne ‘yan sufiya waɗanda suke bautan Allah da bid'a. Su komi nasu suna gina shi ne akan mene? Akan bid'a da sabawa Allah. Yace wal muhdathati allati ma anzala Allahu biha min sultan, da kuma kirkiran abubuwan da Allah bai saukar da shi ba. Wa yatrukuna sunna, suna barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau malaman mu saboda neman follow shekara 1100 sun yi rubutu akan wannan. Ina kake da sunnanka? A cikin sunnan kaga ka koma bage. Yawa. To saboda haka Ahlus sunna na ƙwarai baya zama da dan bid'a, baya sakin fiska wa dan bid'a da har ya zo a wajen rasuwansa ya bashi dama har ya zo ya zauna ya karanta masa salatul fati. Yasa mu muka tura sako, duk wani malami dan bid'a, duk wani malami dan bid'a, ku ji magana, duk wani malami dan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, idan ya ji labarin mutuwan mu ba mu bukatan addu'ansa. Ya riƙe addu'ansa, ba mu buƙata. Amma muridai fa, su muna fatan Allah madaukakin sarki ya dawo da su kan hanya. Amma shi malami dan bid'a mai batarwa ba a ragar masa, wagluz alaihim ake musu, saboda duk abin da yake yana sane kuma yake faɗa da gaskiya a lokacin da ya santa. Amma ka ƙyale magoya baya waɗanda ake ƙoƙarin kiransu da fahimtar da su domin su gane gaskiya. Saboda haka kaga kenan bage-bagen Ahlus sunnan da muke da su a yau cikin ƴan ƙungiya da ƙungiyanci waɗanda suke shiga rigan sunna ba su fahimci sunnan ba, ko son zuciya da kuma yadda suka mai da addini ya zamo tamkar wato ainihin sari a hannunsu, su sarar da shi ma wanda suke so, su mika shi ma wanda suke da buƙata. To kaga a daidai wannan lokacin suke bukatan a koma a karantar da su sunna yadda ya kamata. Dole muna bukatan karantar da sunna alal jadda. Wannan shine abin da ake da buƙata. Allah ya ganar da mu. Kun fahimci wannan? Saboda haka ba a sakarwa malami dan bid'a, ba a ragar masa. Fala tasbutu illa bi dalilin, ba a tabbatar da wani abu aqida dole sai da dalili. Wala masrah fiha lirra'yi, ba a buɗe maka ƙofa na sanya ra'ayinka a cikin aqida ba. Ba ma buƙatar ra'ayinka.
Yawa, ba ma buƙatar ra'ayinka, ba majal ne na ra'ayi wanda zaka kawo ba. Wal shihad, ko kuma ka ce zaka auna ba, ka ce a fahimta na ni akan kaza a babin aqida, fahimtar ka, fahimtar ka. Malam ya ce wa min thamma, daga nan ne fa inna masadiraha maqsuratun ala ma jaa fil kitabi was sunna. Duk abin da ka gani a cikin aqida to tushen sa na zuwa ne daga Qur'ani ko daga hadisi. Da Qur'ani ko hadisi yake karɓa. Saboda haka kar ka sake wani yayi wasa da hankalinka. Don abin da za a gaya maka, a gaya maka ayan, a gaya maka hadisin. Wannan shine. Li'annahu la ahada a'lamu billahi wa ma yajibu lahu wa ma yunazzahu anhu min Allah. Babu wani wanda yake sama da Allah wajen sanin haƙiƙanin yaya musulunci yake da haƙiƙanin abin da ya kamata mutane su kudurce a cikin ransu. Wa ma yajibu lahu, da kuma abin da ya zama wajibi a kansu su gudanar da shi. To kaga kenan a nan za a mai da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa ma yunazzahu anhu min Allah, babu wanda ya san wanda ya fi cancanta, abin da ya fi cancanta a tsarkake Allah da shi fiye da Allah. To kaga kana neman dalilin sai ka koma cikin ina? Cikin Qur'ani kenan. Yace wala ahada ba'da Allah a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya san Allah fiye da wa? Fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya san Allah fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa lihadha kana manhajus salafi salih, ya ce saboda haka ne manhaji na salafi salih, magabata na ƙwarai, wa man tabi'ahum, da wa'inda suka biyo bayan su, fi talaqqil aqidati, a lokacin da suke ɗaukan aqida, lokacin da suke ɗaukan abin da za su gudanar da karatun su akai, maqsuran, yana takaituwa ne alal kitabi, akan Qur'ani, was sunnati, da kuma mene? Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa kaga za su ce iza sahha al hadithu fa huwa madhhabi. Da zaran hadisi ya inganta to magana ya riga ya kare. To kaga irin barnan kenan. Yanzu inda malaman mu sun ɗauka cewa babu tawili, suka ɗauki hoto ko a matsayin haramun, la'ana Allahu al-musawwirun, shikenan da mutun ya huta. Yawa. To amma bayuwa da tawili da sauransu ya sa ta koma ta bayu, har ta koma ana ɗauka da wanda ba su cancanta ba. Nake cewa kai kaddari ko da masalan akwai tawili akan hoto, barnan da hoto yake haifarwa tare da malaman sunna a yanzu ya kamata a haramta shi. Malamin sunna yana ɗaukan hoto da producer, hoto da director na Kannywood, wani sako kake isarwa? Karatun da yana nan a cikin ahalari ɗanka zai iya biya maka. Wala yahillu lahu subatu fasikin wala mujalasatuhu. A ƙarshe malam ya ce wa yajibu hijranuhu. Karatu ne wanda ɗanka zai iya bita maka a ƙofar gidanka. Me alaƙar ka da producer na Kannywood? Me ya haɗa ka da director na Kannywood? Me ya haɗa ka da director na fim? Eh, idan ka ce akwai tawili akan maganan malamai da suke cewa zama da fasiki akwai bambanci tsakanin musahaba da musadaka. Duk wanda yake da dukka na ilimi ya san wannan, akwai bambanci tsakanin musahaba da mene? Da musadaka. Bangaren musahaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasabu illa mu'minan, ba a yadda kayi abokantaka da kowa ba sai mumini. Manzo Allah ya ce wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada ka bari wani ya ci abincinka sai dai mai jin tsoron Allah. Haka ne musahaba shine kuma hadisin da manzo Allah yake faɗa, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhal. Kowa yana kan addinin abokinsa ne, to kowa ya duba waye abokinsa. Eh, ta'alimu ta'alim ya ce ko anil mar'i la tas'alhu fasal qarinahu fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. To akan musahaba, sahibci tare da mutum, duk mutumin da ake bukatan kayi musahaba da shi, shari'a ta baka dama kar kai musahaba sai da mutum, kar kai musahaba sai da mutumin kirki. Akwai bambanci tsakanin musahaba da musadaka. Musahaba shine abubuwa ya hada mu, za mu zo mu haɗu da kai akan harka ta fahimta, za mu haɗu da kai akan harkan kasuwanci, akan harka ta mu'amala, harka ta abokantaka, wannan musahaba ce. To kar kai sai da mutumin kirki, ba a yi da mutumin banza. Amma musadaka fa, wani abu ne ya haɗa mu ta harkan kasuwanci. Masalan, ina da gidan kifi ko kuma ina sai da raguna, sai darakta na Kannywood ya zo saya. Ya halatta sayar masa ko bai halatta ba?
Ya halatta musadaka ce wancan ta haɗa mu da shi da harkan kasuwanci, tunda wannan musadakan ta haɗa tsakanin manzon Allah ma da Bayahudi. A lokacin da manzon Allah ya ba da jingina na wani abin sa a wajen wani Bayahudi har lokacin rasuwansa. Wannan babu laifi a kansa. Wannan ita ake kira da suna musadaka. To amma lokacin da wannan tarayyan ta haɗa ku, shin ya halatta a ganka tare da shi a matsayin kun ɗauki hoto, ko kuma yaya shari'a ta ce musadaka in ta haɗa ka da mutumin banza ka yi masa? Abinda shari'a ta bayar a aqidan Ahlus sunna, duk wanda musadaka ta haɗa ku aka samu fasiki ne, yana zina ko na shan giya, amma ya zo sayan rago a wajen kai kuma malamin tauhidi ne, kai kuma malamin aqida ne, kai bitimin malami ne a ƙungiyar izala, sai ya zo sayan rago a hannunka ko ya zo sayan taki a wajenka, me shari'a ta ce ka masa? Abinda shari'a ta ce ka masa shine ka zaunar da shi ka masa nasiha, ka gaya masa, a ni ina kallon ka, kai ne kaza kaza kaza, ya ce eh ni ne daraktan kaza kaza kaza, ai ni ma'aikacin Kannywood ne. Ka ce masa to ka ji tsoron Allah, wannan aiki da kake ka ji tsoron Allah ka bashi, ka nemi wata sana'a ta daban. Musamman yanzu kaga Allah madaukakin sarki tunda ya baka jari, ka ji tsoron Allah, ka tsarkake hanyar neman ka, don duk abin da ka samu Allah zai tambaye ka akai. Ka bar wannan sana'a, cikin ta akwai gurɓata tarbiyyar ƴaƴan mutane. Yawa. To wannan shine abin da shari'a ta maka takalifi akan sa a matsayin ka na mai karantarwa. To amma yayin da aka samu darakta ko producer sai ya zo ya haɗu tare da kai a matsayinka na malami mai karantarwa, bayan kun rabu kun yi hoto, sai ya fidda saƙo, ashe malam ma ma'abocin kallon fina-finai ne, ya ce mun yana kallon kaza da kaza da kaza, ko muna bakin ƙoƙarin mu iya bakin ƙoƙari. Wani saƙo ka isar? To kaga wannan kenan. Kaga ko da masalan ba ku yi haka ba, muƙaddara a matsayin ya maka sharri, ko da masalan kaddari cewa ba ku yi haka ba, muƙaddara a matsayin ya maka sharri, kayi abin da ya cancanta? Inda kayi abin da ya cancanta, da rabuwan da za ku yi da shi a lokacin zai tafi ne yana kunyan kansa. Wannan shine. So saboda haka mu abin da muke gaya wa malamai kenan a koda yaushe, su sani su ne umda, su ne madubi na wannan al'umma. Gyaruwansu gyaruwa ne na al'umma, bacin su kuma saƙo ne da yake isar wa al'umman ta lalace kuma ba mai gyara ta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce fama dalla alaihi alkitabu was sunna, duk abin da Qur'ani da hadisi yayi ishara akai fi haqqin lahi ta'ala, akan haƙƙin Allah madaukakin sarki, amanu bihi, mukan yi imani da shi ne, wa i'taqaduhu wa amilu bihi, sai mu yi kudiri, mu kudirce wannan abun a cikin zuciyarmu kuma mu yi aiki da shi. Malam, idan sunna ana yin ta ba aiki, to ba sunna ba ne. Sunna da aiki take tafiya. Ka karanta cewa ba a zama da dan bid'a, to yi ƙoƙari ka mene, ka dabbaka a cikin karatunka. Kar a ga kana zama tare da shi, kar a ga ka sahibce shi. Yana cikin usul, yana cikin wato ainihin abubuwa na Ahlus sunna wanda suke kafuwa akai, asasiyat nasu shine kauracewa dan bid'a, kamar yadda Imam al-Barbahari ya kawo a cikin Sharhu Sunna, kuma yayi magana mai zafi akan wannan. Da yana da kyau gaskiya mu karanta wannan saboda tunatarwa. Ka san malaman mu sai ana yi ana tunatar da su. Eh, ana yi ana tunatar da su. Wai aka ce kogi bata kiyayyafi ba ko? Yawa, in dai har zaka karantar da sunna, ya kamata a dinga mene? A dinga tunatar da kai akan manhajin Ahlus sunna, ka dinga tunawa da shi. Imam al-Barbahari a cikin wannan littafi na Sharh Sunna a shafi na 440 da 24 ya kawo maganan Sufyan ath-Thauri da yake cewa, ya ce man asgha bi uznihi ila sahibi bid'atin kharaja min ismatillahi wa wukila ilaiha, ya'ani ila al-bid'i. Sai malam Fauzan al-Fauzan yake fada, ya ce faɗin Sufyan al-Thawri dake fada, ya ce man asgha bi uznihi ila sahibi bid'atin, duk wanda ya rantar ko ya mika kunnansa wa dan bid'a, kharaja min ismatillah, to ya fita a cikin wato ainihin katanga, ya fita a cikin tsaro na Allah subhanahu wataala. Abun fa yayi zafi ba. Wa wukila ilaiha, kuma za a wakilta shi zuwa ga mene? Zuwa ga jingino, zuwa ga bid'a din. Ya sake kawo magana, ya ce Dawud bin Abi Hind rahimahullah ya kawo magana da ya ce auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa bin Imran, Allah ya yi wahayi wa Annabi Musa bin Imran da cewa alaihi salam, ya ce masa la tujalis ahlal bid'i, ya ce kada ka zauna tare da yan bid'a. Fa in jalastahum, ce idan ka zauna da su kuma, fa haka fi sadrika shay, Sai zuciyanka ya ka samu karkata ko kaikayi akan wani abu, mimma yaquluna, a cikin abinda wato ainihin suke faɗa, ukubibta fi nari jahannam, babu shakka za a iya kifa ka a wutan jahannama. Maganan fa ba fa magana ne mai sauƙi ba. Wai ni abin da nake duba shine, wai malamanmu suna karanta wani abun kuwa? Da ne? Allah ya sawaki. Fudail bin Iyad ya ce man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya je ya zauna ya rabi dan bid'a, yake ƙoƙarin ayi ƙungiyar da za ta hada su, ya ce lam yu'tal hikma, Allah ba zai bashi hikima ba. Babu yadda za ka yi ka same shi da hikima, sai ka gan shi a toshe yake. Yawa abubuwan da ya kamata a gane cikin sauƙi ba zai iya gane su ba. Fudail bin Iyad again ya sake faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin, ya ce kada ka zauna tare da dan bid'a, fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, ya ce saboda ina jin tsoron kada tsinuwan Allah ya same ka. Ka ji wannan? Fudail bin Iyad again ya sake faɗa, ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya ji soyayyen dan bid'a a zuciyarsa, malaman masu batarwan fa, ba muridai wannan ba ƴan yawon maulidi ba, wannan ƴan hayaniya ne, ba da su ake yi ba. Yace ahbatahu Allahu amalahu, Allah madaukakin sarki zai bata aikinsa. Ka ji karatun? Wa akhraja nural islam min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin ranka. Saboda shi dan bid'a kullum fada yake yi da abubuwan da manzon Allah ya zo da shi. Ku riƙe wannan, ku nisanci yan bid'a. Ba wata alaka tsakaninka da dan bid'a. Malamin bid'a mai batarwa ba wata alaka tsakaninka da shi. Wannan fa ba neman rigima ba ne, aqidar mu ne. Haka yake. Dan mun ce babu alaka tsakaninmu da kai baya gwada za mu yi rigima da kai. Dan mun ce babu zama tsakaninmu mu da kai, babu murmushi tsakaninmu mu da kai, ba sallama tsakaninmu mu da kai, baya gwada fitina muke nema tsakaninmu da kai. A'a, aqidar mu ce, kuma haka muke addinin mu. Wannan shine. Saboda me yasa sunnan ita ce musulunci? Sai mun maka haka ka fahimci kana kan barna, ya kamata ka dawo kan sunna, ka koma kan daidai, ka saita kashushuwanka, ka zauna akan addini yadda ya dace. Wannan kenan. Fudail ibn Iyad, malamai da yawa cikin malaman sunna sun san matsayinsa da kuma matsayinsa dangane da wato ainihin riko da sunna da kuma gudunmawa da ya ba wa addini. Ya sake faɗa ya ce mana azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadamil islam. Yace duk wanda ya girmama dan bid'a, ya gan shi yana masa dariya, ya tashi ya je taryo shi, yana sake masa fiska, kuma malamin bid'a ne, musamman ma wanda ya sanya shakku akan hadisan annabi. Ka gan shi kana masa dariya, kana rungumansa, har da bashi waje, har da haska shi a shafinka, to ka taimaka wajen rusa musulunci. Ka taimaka wajen rusa musulunci. Yawa, wannan magana ne wanda aka yi shi sama da shekara 1100 da ɗori. To mu ba mun kasa ganewa wani irin sunna kuke yi. Wani irin sunna kuke yi. Allah ya sa mu gane. Allah ya ganar da mu. Allah ya mai da mu kan tafarki na ƙwarai. Saboda haka wannan su ne Ahlus sunna, kuma haka suke kudurin su. Ahlus sunna baya dungu a cikin lamarinsa. Yawa. Wa qulil haqqu min rabbikum wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka Ahlus sunna ba sa addini da dungu, ba sa yin addini da rufa-rufa. Suna tafiya ne standard. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Yawa, in ka ga kai ba nafauhu, sukan kawar da wannan abu, wa rafaduhu, sukan yi jifa da shi. Walihaza lam yahsul bainahum ikhtilafun fil i'tiqad. Saboda haka Ahlus sunna ba sa saɓani akan kudiri. Da kake ce a zo a haɗu, ai an ki a haɗu ne akan asali na gaskiya. Da za ku zo kowa ya ajiye ƙungiyancinsa, kowa ya ajiye ɗariƙancinsa, mu haɗu akan sunna, da shi kenan ba wanda zai samu saɓani a cikinmu. Sai mu wayi gari huwa sammakumul muslimina, sai mu zauna sunan mu musulmi, sai mu zauna lafiya. Yace bal kanat aqidatuhum wahida, aqidan su guda ɗaya ce. Wa kanat jama'atuhum wahida, haka al'umman su al'umma ce guda ɗaya, aqida ɗaya, al'umma ɗaya. Li'anna Allah takaffala liman tamassaka bi kitabihi wa sunnati rasulihi Bishima'il kalima. Allah madaukakin sarki ya ɗauki nauyin zai haɗa kan al'umman da suka haɗu akan Qur'ani da hadisi, to kansu zai haɗu. Amma wallahi idan Qur'ani da hadisi bai haɗa mu ba, ba abin da zai haɗa mu. Wannan shine karatun da ya kamata mu gane. Yace wasawabi fil mu'taqidi wa ittihadil manhaj. Dacewan yana dacewa ne akan abin da muka kudirce wanda ya dace da alkitabu wa sunna ɗin nan. Haɗin kai din yana haɗuwa ne akan haɗin kan da muka haɗu a kansa wanda ya dace da Qur'ani da hadisi. Duk haɗin kan da bai dace da Qur'ani da hadisi ba rabuwan kai ne. Kuma ko an haɗu za a rabu. Ko an haɗu za a rabu. Shi yasa alhamdulillah muna fata, muna addu'a Allah ya haɗa kan tsakanin ƙungiyoyin izalan nan guda biyu. Tsakanin izala ta Jos da izala ta mene? Na Kaduna. Amma formula ɗaya ita da ta haɗa su, shine alkitabu was sunna. Wallahi duk lokacin da ake ganin wani zai zo ya iya kaucewa alkitabu was sunna, sannan ni in yi shiru in bar shi saboda ra'ayinsa domin mu haɗu, wallahi Allah sai ya tarwatsa kanmu a gaba. Gama da kowa zai yadda ya ji tsoron Allah, ya ajiye iya abin da ya san son zuciyarsa ne, ya ɗauki alkitabu wa sunna, ni ma in ɗauki alkitabu wa sunna, da mu zauna lafiya. Alaman haji salafil umma, da mun zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Malam ya ce, wa kaman ina ga zai kai kusan 18 haka ko 17 baya, yake faɗa, ya ce a makaranta lokacin da aka yayi su Jami'atul Islamiyya ta Madina, yake cewa a lokacin wani malamin su yake gaya musu, yake bashi labari akan ga yanda ƙungiyoyin nan suka rabu, har an samu wakilai sun zo daga Saudiya domin su saita tsakaninsu, abin ya gagara. Yace masa to idan ka dawo kada ka bi kowanne, kada ka bi kowanne, ka tsaya akan alkitabu was sunna. Wannan zaman ka akan alkitabu was sunna shine abin da zai jawo mene? Al'umma su fahimci menene addini guda ɗaya. Amma matuƙar ka zauna a karatunka za a baka saikula, yawa, a matsayin hadisi za a iya baka saikula, a gemu za a baka saikula, a rawani ma akwai saikula, a ɗaura hannu a ƙirji akwai saikula. To ai shikenan addinin ya koma addinin saikula kenan. Shine addini ya koma addinin saikula malam. Abinda baka yi saka gani ka karanta ba, gashi nan ka sani amma baka yi saka faɗa ba. Sai ce masa saboda haka ka zauna, zauna ka je ka yi ƙoƙari wajen karantar da al'umma iya abin da ka sani na gaskiya ka sanar da su. Kuma hakan malam yayi ƙoƙari iyayensa. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya shi daga cikin shahidai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake faɗa, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriya ya zo muku daga gare ni, to ya kamata ku tsaya ku duba wannan shiriya din. Dama shiriyan ta riga ta zo, ya rage ne ku dubi waɗanda za ku karɓi shiriyan daga wajensu. Saboda inna hadha din amana fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan addinin, wannan karantar wanda kake kallo amana ne. Ka duba ka gani wane ne zaka karɓi, wane ne wanda zaka daura amanan addinin ka a wuyansa. Ba za ka daura amanan addinin ka a wuyansa. Lokacin da malamai yan sari suka yawaita, to ya kamata ka duba ka ga wa zaka ba da amanan addinin ka a wuyansa. Allah ya ganar da mu. Sai ce faman ittaba hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala yadillu, ba zai bata ba, wala yashqa, kuma ba zai kasance daga cikin mutane wanda za su samu wato ainihin za su kasance a cikin shaqiyai ba, su kasance a cikin mutane yan wuta ba kenan a filin a ranar tashin alkiyama. Saboda haka shari'a na Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki yana bayarwa ma wanda ya so. Idan shari'a dacewa ne, idan Allah madaukakin sarki ya so sai ya datar da kai. Shi yasa da ka ga wani Allah madaukakin sarki sai ya ji sa wa'azi ɗaya zai ji sai ya shirya. Yawa dacewa ne Allah madaukakin sarki ya sa sai kai wa'azi sai Allah ya haskaka zuciyar mutum sai ya karɓa. Wani kuma sai ranan da ka mutu tukunna sai Allah ya haska zuciyarsa da mutuwarka. Mai yadda haka ya faru kun gani ai. Fa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka. Akwai mutanen da sun karɓi shiriya ne bayan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. A ranar rasuwansa suka ga ayan kuma Allah ya wanke zuciyarsu kuma suka karɓa. Allah madaukakin sarki ya kara mana shiriya. Malam ya ce walidhalika summu bil firqatin najiya. Su Ahlus sunna wannan dalilin ne yasa ake kiransu da suna tawaga masu tsira a filin tashin alkiyama. Saboda su ba sa daga kafa ma kowa, kuma manhajin su Qur'ani da hadisi ne. Idan ka saba wa Qur'ani da hadisin nan to za su saba maka.
Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama shahida lahum bin najati, domin manzo Allah ya ba su shaida da tiketi da cewa za su tsira. Hina akhbara bi iftiraqi al-ummati ila 73 firqa, a lokacin da manzon Allah ya ba da labarin al'ummarsa da ta kasu zuwa kaso 73, kulluha fin nari illa wahida. Sai ya buɗe baki ya ce abin da yake kai abin da manzon Allah ya rayu kai ne. Ya isa ko da wasa. Kazalika yau dan ɗariƙan Tijjaniya ya isa ya ce manzon Allah ya yi wazifan safiya? Ya isa ya ce ya yi na yammaci? Ya isa ya kawo furucin manzon Allah kan salatul fati? Duk da ƙaryan da suka yi a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya, suka ce wai Shehu Tijjani ya ce ita Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, ya ce wai manzon Allah wai ya gaya masa, ya ce masa kitabi hadha, wai littafi na ne wannan, ita Jawahirul Ma'ani fa kenan, wai wa ana allaftuhu, kuma ni na buga shi. Yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hadha kadhbun ne waftira'un, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yawa, ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa buga wani littafi mai suna Jawahirul Ma'ani ba, taɓa bugawa ba. Yawa, bai ma san shi ba. Yawa, kuma ga tambaya nan wanda ƙalubale zuwa ga dukkanin sufiya na Afirka, daga Ghana ta kewaya Afirka gaba ɗaya, da inda duk wani basufe ɗan ɗariƙar Tijjaniya harshen Hausa ke iya kai masa, da ma wanda za a masa translation ya ji. Ga wani tambaya a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, Shehu Tijjani ya tabbatar da yana ganin manzon Allah ya ƙazatan lama naman, a farke ba a ɓoye ba, ba a cikin mena ba, ba a bacci ba. Kuma ya tabbatar masa manzon Allah wai ya ce masa anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Kuma ya tabbatar masa da wai shi jikansa ne. Yawa, wai ya gaya masa shi jika ne daga cikin jikokinsa. Ga tambaya nan, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan da manzon Allah na bayyana, akwai abubuwa da suka faru da yawa. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana wajen Madina, Umar ya zo ya zara takwabi ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu zai sara wuyansa. Aka yi cirko-cirko a ina? A Madina. Har sanadin haka wasu sun yi ridda, ba haka ba ne? Idan a lokacin manzon Allah yana farkawa ya tashi a lokacin ya dawo, me yasa bai zo ya samu Umar ya ce masa kai Umar, mutuwa na yi, ka kyala mutane a mun sallah shikenan a je a bi sinani, sannan ya koma ya je ya sake kwanciya ba? Haka ya faru? To ƙarya ne. Inda manzon Allah yana bayyana, muhimmancin maganan da zai yi a wancan lokacin waɗanda suka yi ridda su dawo addini ya fi muhimmancin bayyanan Shehu Tijjani ɗan 419. Haka ne? Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, ita bata san hadisin da manzon Allah yi magana akan ba a raba gadon wa annabawa ba, duk abin da suka mutu ana bari ne wa bital mali. Ta zo bayan rasuwan manzon Allah ta yi magana akan mene? Akan gadonta. Abubakar ya fahimtar da ita daga baya. Daga baya ta ɗauki matsaya, kafin ta rasu ta fahimci me ake nufi. Ta kyala maganan yan Shi'a, ƙyale su. Yawa, ashabul gauga'i wal arajif. Yawa, ta fahimci wannan. Manzon Allah ya faɗa ya ce Fatima hiya bid'atun minni, ya ce Fatima tsoka ce daga gare ni. Inda manzon Allah yana bayyana lokacin da ya fahimci Nana Fatima bata fahimci haka ba, da ya zo ya bayyana ya ce mata Nana Fatima ba a raba gado na duk abin da na bari a matsayin bital mali za ba, sai ba koma ya je ya kwanta. Ya bayyana? Ya bayyana? To ƙarya Shehu Tijjani yake yi. Da bayyanan manzon Allah akan ƴarsa, yayi bayani akan matsayin ƴarsa, da bayyanansa wa Shehu Tijjani wanne yafi muhimmanci ga addini da kuma zamantakewa da kuma familin sa Alul Baiti, wanne yafi muhimmanci? Alul Baiti. Amma ya bayyana ko hadisi maudu'i babu akan wannan. Wannan ya tabbata Shehu Tijjani maƙaryaci ne. Yawa, kaji wannan? Yawa, manzon Allah idan ka yi magana akan Shehu Tijjani waliyin ƙarya ne, waliyi ne na ƙarya.
Manzo Allah ya yi ishara akan waliyi daga cikin waliyai wanda zai bayyana, ba sahabi ba ne, shine Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni jinin manzon Allah ne? Baya cikin Ahlul Baiti, amma manzon Allah ya yi bayani akan Uwaisul Qarni, yayi ishara wa Umar ya ce in kun haɗu da shi ya maka me? Me yasa manzon Allah bai yi bayani akan Shehu Tijjani ba? Shin idan manzon Allah zai bayyana wa Shehu Tijjani bayan rasuwansa domin ya gaya wa Shehu Tijjani wai ya yada addini a ina? A duniya, wa ya fi cancanta yayi ishara ya kama sunansa? Shin manzon Allah zai manta da Shehu Tijjani da sunansa ya ambaci sunan Uwaisul Qarni? To me yasa ya faɗi Uwaisul Qarni? Saboda Uwaisul Qarni akwai shi. Shi gangariya ne, amma Shehu Tijjani fa jebu ne, shi yasa ba kawo shi ba. To wannan tambayan muke nema duk sufiya, duk ƴan Tijjaniya na duniya, ku fito ku kare wannan abun. Ta yaya manzon Allah yayi bayani akan Uwaisul Qarni, amma bai yi bayani akan wa ba, akan Shehu Tijjani ba? Sannan manzon Allah yayi bayani akan Mahadi zai bayyana. Mahadin ya bayyana ne? Bai bayyana ba. Mahadin mu na Ahlus sunna, mahadin da manzon Allah ya bayani akan sa, ba mahadin yan Shi'a ba. Mahadin da manzon Allah ya bayani zai bayyana, ya bayyana? Bai bayyana ba. Amma mun yi imani, mun yi kuduri, mun yadda wallahi zai zo. Ya da a yi manzon Allah ya yi bayani akan mahadi ya kasa yin bayani akan Shehu Tijjani? Saboda Shehu Tijjani ƙarya yake yi, ba wanda ya turo shi, ba wanda ya ce shi yana cikin iyalan gidan annabi, babu shi. Wannan kenan. Saboda haka ƙarya yake yi. Muna neman wannan amsan a wajen ku. Allah ya sa mu dace. To su Ahlus sunna su suna tafiya ne akan manhaji wanda yake dacewa da abin da manzo Allah ya faɗa. Allah ya datar da mu. Shi yasa duk yanda ka turza da Ahlus sunna ka je ka dawo da ka same shi kikam ne, yana nan daram jiya yau insha Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba za mu nemi taimakon Tijjani ba, ba za mu nemi taimakon Inyasi ba, ba za mu nemi taimakon Imbabi ba. In mun shiga fitina taimakon Allah kadai za mu nema. Wannan shine aqidar mu. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka malam ya ce wa qad waqa'a misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata, gaskatan maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan ya tabbata kan Ahlus sunna. Su ne waɗanda kana juyawa za su ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne za su ce manzon Allah ya ce. In kaga Ahlus sunna ya tsai da gemu, ya tsayar ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna ya dangala wando ne dan wa? Dan ya tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Malai ce fa indama bana ba'dun nasi aqidatahum ala ghairi alkitabi was sunna. Lokacin da mutane suka gina aqidar su ba akan Qur'ani da hadisi ba, min ilmil kalam, na ilimin wato ainihin falasifa, ilimin masu sanin masu mantiq, masu auna abubuwa da hankali, wa qawaidil mantiq, da kuma ƙa'ida na mantiq, al-mawruthaini, wanda aka gaje su min falasifatil Yunan, daga falsafan yan Yunan, su Aristo, su Aflaton da sauransu. To lokacin da ya zama na aqidar ku aka gina ta akan wannan, ana gaya maka Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ka zo kana tunanin a to al'arshin ne ya ɗauki Allah ko Allah ne ya ɗauki al'arshi? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai, in takaita maka magana malam, ko ka san hatta Ahlus sunnan da suke magana akan maganan matsayin iyayen annabin nan da ake yi, ba su san waye Allah ba ne? Wallahi ba su san Allah ba ne. Saboda mutum wai ana ce masa manzon Allah ya faɗi abu, shi yana kamanta adalcin Allah da irin adalcin gwamnan garinsu ko sarkin ƙauyensu. Shi Allah Maɗaukakin sarki la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Kuma Allah la mu'aqqiba li hukmihi. Allah ba wanda ya isa Allah ya aiki ya ce dan me yasa kai kaza. Babu. Babu. Fa'alun lima yurid ne. In ya aikata ba wanda ya isa ya ce dan me, kuma ba a tambayansa me yasa kai kaza. Ba a tambayan Allah haka. Ba masa wannan tambayan. Hikimarsa ne da ya so sai ya turo annabi Nuhu a matsayin wa? A matsayin annabi. Sai ya yi matarsa a matsayin wa? A matsayin kafira. Hikimarsa ne Sai yayi annabi Adam a matsayin mai biyayya wa Allah, sai yayi sanadin matarsa, sai yayi sanadin da matarsa za ta fito da shi a ina? A gidan aljanna. Hikimansa ne sai ya tura annabi Lut zuwa garin Sardum, ya je ya yi kira, ya yi shi a mutumin kirki, sai yi matarsa kuma a matsayin wa? A matsayin mutumiyar banza. Annabi Nuhu hikima ne na Allah, ya yi shi a matsayin mutumin kirki, annabin Allah, sai ya yi ɗansa a matsayin kafiri. Adalcin Allah kenan. Saboda ya gwada maka mene? La mu'aqqiba li hukmihi. Ba a tambayansa. Kuma wannan abin da kuke inkari a kansa har gidan ɗariƙa sai da ya shiga. Hikima ne na Allah ya yi Shehu Tijjani. Hikima ne. Yadda kaga Shehu Tijjani duk ƙaryan karaman nan da yake yi, bai iya musuluntar da matan nan arniya ‘yar cocin Katolika ba, to haka Allah Maɗaukakin sarki yake gudanar da mulkinsa. Duk ƙaryan 419 da waliyyataka da yake yi, har ya mutu matan nan arniya ya bata, ta shekara kusan 60 a cikin tana aurensa, amma arniya ta mutu. A arniya ta mutu, bai iya musuluntar da ita ba. Saboda mene? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma Ahlus sunna ne ke iya fahimtar wannan karatu. Ahlus sunna kadai ke iya fahimtar wannan karatu. Wannan kenan. So saboda haka abin da ya kamata mutane su gane shine Allah yana gudanar da mulkinsa, baya tambayan, baya shawari da kowa, kuma ba a ce masa dan me yasa kai kaza. Ba a ce masa dan me yasa kai kaza. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ba a gina aqida, ba a gina fahimtar aqida akan tunani. A'a, ana gina ta ne akan alkitabu was sunna. Idan ya dace da Qur'ani sai ka ɗauka sai ka yi aiki da shi. Idan ya saba wa Qur'ani da hadisi sai ka watsar ma mutum da abinsa. Ina fata an fahimci wannan. Sai malam ya ce hasalan linhiraf, idan mutum ya dace da fahimta da tunani irin na wayancan, to hasalan linhirafu, to a nan ne yake samun juyi, a nan ne yake samun canji na aqidan, sai ya kama wata aqida ta daban. Wattafarruq, a nan kuma ake samun rarrabuwan kai. Rarrabuwan kai, kullu yamin ila aqidatihi, kowa sai ka gana ƙoƙarin ya kare kungiyarsa, kowa na ƙoƙarin ya kare malaminsa. Amma lokacin da ya zama Qur'anin ne a gabanmu, hadisin ne a gabanmu, sunnan ne a gabanmu, manzon Allah muke kallo, to zai zama na za mu zo mu haɗu akan abin da manzon Allah ya faɗa. Amma wallahi idan muka saba wa Qur'ani da hadisi akan haka, to za mu zo mu ƙoƙarin kare malamanmu ta kai ma matakin za mu saba wa Allah da manzansa. Walillahi almasalul a'la, ɗauki misali. Abun kunya, abubuwan da suka yi ta faruwa a baya, tun daga kan maganan hoto zuwa kan bayani akan Quran Convention ko Quran Festival ko Quran Conference, samihi ma shi ita. Ƙoƙarin da aka yi ta yi a lokacin a ba da kariya fa, sai da na ji kunya ma wani babban malami. Duniya ta yadda da iliminsa, profeso, amma aka masa tambaya, wallahi tallahi amsan da ya bayar ko ɗan firamare ko ɗan islamiyya aji uku akan Quran Convention ba zai ba da wannan amsan ba. Saboda me yasa? Ilimin nashi a lokacin ya zo ne yana ƙoƙarin ya kare abin da bayi da mene, bayi da asasi a cikin addini. Wallahi tallahi sai ya buya bayan ilimin. Sai buya bayan ilimin. Dole ka buya bayan ilimin ka. Me dalili? Saboda ba za ka iya kare ƙarya ba ne. Ita ƙarya sunanta ƙarya. Ita ƙarya sunanta ƙarya ne. Ita ƙarya sunanta ƙarya. Ba iya kare ta. Ba iya kare ta. To haka kuma gaskiya sunanta gaskiya. Haka abin yake. Haka abin yake. Saboda haka duk abin da zai dawo, duk abin da zai zamo addini, sai ka nema masa madogara, sai ka nema masa tushe, sai ka tsai da shi da kafansa a cikin addini kafin abin ya zauna. Wannan shine. Saboda haka tafarruqul umma fil i'tiqad, rarrabe-raben da ake samu a tsakanin al'umma akan kuduri. Allah, lokacin da mutane suka zame ne, suka bar Qur'ani, suka bar hadisi, suka bar manhajin magabata, suka bar tafiya akan tafiyan magabata, to a nan sai samu matsala. Anan sai samu matsala. Mimma natija anhu ikhtilaful kalima, wannan dalilin shine abin da ya haifar da sakamakon saɓani akan maganganu daban-daban. Sai ka ji maganan wannan malamin daban, ana nema mata menene madogara ne. Wannan malamin zai zo ya faɗi kaza, wannan ma ya fito ya faɗi kaza, wannan ma ya zo ya faɗi kaza. Sai kaga abin ana samun contradiction a tsakani. Wane ya bugi wane, ana samun ta'arud. Wane ya daki wane da hujjansa, wane ma ya zo ya ɓamɓara wane akan hujjansa. Kama a lokacin da kuka zauna akan alkitabu was sunna fa, Qur'ani baya dukan sashinsa. Yawa, Qur'ani baya taba dukan sashinsa, baya dukan sashi. Wannan kenan. Yace wa tafarruqul jama'a, sai jama'a su rarrabu. Wa tasaddu bina'il mujtama al-islami, sai ka samu tarwatsewan wato ainihin society na musulunci. Gaba ɗaya al'ummar musulmi sai ta tarwatse, sai ta watse. Sai kaga idan an zo musu wa'azi, sai kaga sun je sun makale ne a jikin me? A jikin usulubi. To alhamdulillah, abubuwan da muka saba warwarewa dangane da masu usulubi, sai a mu ba wai wa'azin ne ba mu so ba, amma wa'azin ne take zafi. Saboda haka ai ko Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da aka tashi da tafi wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar. Abun kunya, abun kunya, wai malami ne na sunna zai fito ya ce wai wannan ayin ita ce ayan kamawa a wajensa. To tambaya na farko, kai Fir'auna ne? Kuma ɗauki fiƙihun ayan, shin da aka masa ƙula lahu qawlan layyinan din ya musulunta? Ya musulunta? Fa qula lahu qawlan layyinan din ya musuluntar da shi? Kenan ashe ka manta da wani abu mai muhimmanci da ya kamata ka riƙe, malamin maja, malamin usulubi, ya kamata ka riƙe wannan. Akan Annabi Musa duka ayoyin suke aiki. Annabi Musa ne Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Haka ne? Amma lokacin da ya je Fir'auna da ya masa ganganci, ya ƙyale Fir'auna? Da ya ce masa inni la'azunnuka ya Musa masahura, me ya ce masa? Inni la'azunnuka ya Fir'auna. Da Fir'auna ya zo ya masa izgili, ya ce masa ai kai kanka ka zo alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala, sai ya ce fa'altuha idhan wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai ce fatilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. A palace ɗinka idan aka zo aka ce maka ka bautar da bani Isra'il, magana mai daɗi ne ko magana mai zafi ne? Ka ji ɗaya? Annabi Musa akan ƙadiyarsa, shi Annabi Musa da ya zo wajen Fir'auna da kafircinsa, Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala. Kai malamin maja ka ce ana rabbukumul a'ala ne? Da kake so mu gaya ma magana mai sauƙi? To za mu maka yadda Annabi Musa ya yi wa ɗan uwansa Haruna ne. Yanda Allah ya ce masa sana shuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba'akumal galibuna. Yadda Fir'auna, yadda Annabi Musa ya ce rabbi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kasira, ya kawo ya ce Haruna akhi, akwai Haruna ka ƙarfafa ni da shi. Haruna annabin Allah ne, Annabi Musa annabin Allah ne. Annabi Musa ya je zai je wajen Fir'auna, Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan. Amma da ya zo kan ɗan uwansa annabi, kamar yadda malaminmu yake tafasa ku saboda ku ƴan uwansa ne malamai, amma sai na ji muku kunya, na ji tausayinku, jira kaman kuke yi. Allah ya ji kan malam ba dan ya rasu ba. Wallahi na daɗa tabbatar da cewa ba ku tsoron Allah, dutsen tauhidi kuke tsoro. Wallahi tsoron malam kuke ji. Tunda suka ji leƙa suka waiga suka ga malam bayi nan, kawai sai muka ga hoton wani da daraktan Kannywood. Daga baya bayan kwana uku sai ga hoton wani da producer, sai ga hoton wani da darakta. Inda na nan ko ba dan Allah ba, yawa, ka san soran ai, ka sani sarai. Yawa, baka faqula lahu qawlan layyinan a can da ta yi aiki. Amma da aka zo sanashuddu adudaka da aka hada shi da wa? Annabi Harun. Annabi Musa ya je ya gana da Allah. Alamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Bayan ya dawo me ya samu banu Isra'ila suke yi? Sai ya samu suna bautan dan maraki. Me ya faru tsakaninsa da annabin Allah? Ya bana umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqtu baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Shin lokacin da ya riƙe gemunsa da gashin kansa da sauƙi ya masa ko da zafi ya masa? Wai wannan usulubin yayi ko bai yi ba? Usulubin da ya kamata malami ya yi malami dan uwansa kenan? Haka yayi daidai? Yayi? Saboda haka lokacin da Annabi Musa ya ɗau zafi sai ya riko da shi.
Ya riƙe shi ya ce masa ka sake ni kada mene abokan gaba su samu abin zagi a gare mu. Annabin Allah ya riƙe annabin Allah kai saboda bacin rai da Annabi Musa yi wa akhadha alwa, jefar da ma mene yayi, allunan yayi. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya masa riƙon maza. Haka ya kamata mu shaƙe ka a matsayinka na Ahlus sunna, ka sha matsa, ka ji saƙon ya girgiza ka, kana zaune kana gumi. Wannan shine saƙon da ya cancance ka. Amma idan muka koma kan wanda yake kafiri ne, sai mu ce maka saka yi riko da sunna, ka zo ka shiga addini. Wannan shine abin da ya kamata. Yawa, saboda haka usulubin Qur'ani, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ayan Qur'ani ne a wani sura? A suratul Nahl. Kuma gaba kaɗan da ka je sai Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid. Dukan su Qur'ani ne. Saboda haka idan kai malamin Ahlus sunna ne, kai ganganci a cikin sunna, sai mu shaƙe wuyanka, sai mu jijjiga ka, sai a ce ƙannansa ne amma sun kunyata shi. Yawa, wannan shine saƙon. Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai lokaci ya ja sosai tun ɗazu baba yake daga hannu. Na'am, akwai mai tambaya? Ina ga sai mu amsa tambaya ko guda ɗaya. Saura minti 2. Na'am, bismillah baba. Na'am. Na'am, ko ba sa karanta sharhu sunna ne da aqidan Ahlus sunna? Suna karantawa. Abin da yake faruwa, ita ƙungiya tana da wani sharri guda da kungiyanci. Malaman ta kan hana su faɗan gaskiya. Na cikinsu, na cikin kuma ana hana su karɓan gaskiya. Amma ba za mu yi umumi ba, ba za mu ce duka ba. Na'am. Sun samu ƙungiya a cikin ƙungiya. Na'am. Misali da ka samu mutum kamar shi ɗace ɗan izala ne, sai ya zo ya haɗu da interfaith, ya haɗu da ikhwaniya, ya haɗu da maja. Cuta bisa cuta kenan. Ga ƙungiyanci ga majanci. Na'am. In dai za a samu wannan, zai yi matuƙar wahala gaskiya ta iya fita daga bakin mutum. Na'am. To wannan abin da zai faru kenan. Wannan bayanin haka yake. Saboda haka kaga lokacin da cuta biyu ya haɗu, ga ƙungiyanci ga majanci, to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka Allah ka raba mu da maja, Allah ka shiga tsakaninmu da interfaith, Allah ka raba mu da ikhwaniyya, Allah ka tabbatar da mu akan aqidan Ahlus sunna na ƙwarai. Na'am, sarkin yaki. Wa alaikum salam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Amin amin. Na'am. Ƙungiyanci yana hana mutum ‘yanci. Na'am. Shekara 10 zuwa 20 baya, ko 10 zuwa 15 daga jami'ar musulunci ko ta Madina ko jami'atul islamiyyar alamiya, sai ka nemi mutum ka rasa. Ai mu muna da misalai da yawa. Akwai wasu ma sa'o'in malaminmu ne a garin nan, amma wallahi an bi su nasu tun kafin su mutu aka kashe su. Murus. Kuma suwa suka bi su nasu? Ƙungiyanci. Ƙungiyanci. Ƙungiyanci malam. Saboda haka Allah ya tsare mu. Mu abin da muke faɗa shine, mu ba gaba muke da wata ƙungiya ba, gaskiya muke gaya mata. Gaskiya ne. Yawa. Duk wata ƙungiya idan da ta bi sunna muna tare da ita. Idan da ta bi sunna muna tare da ita, ba ma tare da ƙungiyancinta. Shi yasa dama sharrin ba a ƙungiya yake ba, sharrin a ina yake? Ƙungiyanci yake. Kamar yadda tasha ba shine matsalan ba, menene matsalar? Tashanci shine abin da yake matsala. Saboda haka ƙungiyanci baya haɗuwa da riko da sunna 100%. Yasa sai ka ga mutum jagwab Ga kungiyanci, ga rawani, ga taka wando, amma kuma ga jan aya. Kungiyanci kenan. Yawa. To kaga amma mutum idan ya riko da sunna alal jadda ya huta. Yawa, saboda haka wallahi kira muke yi. Malaman nan da za su yi riko da ƙungiyar a matsayin hanya kawai ta isar da sako, asalin sunnan ita ce hadafin su. A cire ta a matsayin aƙida. Ƙungiya ba aƙida ba ne. A yi zo a mu haɗu akan sunna, ya zama shi'ari ɗaya take amsa muke amsawa. Shine mene? Sunna. Sunna dai, sunna dai. Al-islamu huwa sunna wa sunnatu huwa al-islam. Mu zauna akan sunnan ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Wala da mun huta. Duk wannan matsalolin da sun ƙare, da mun yi ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da duk abin da muka tsayar za mu iya cin masa inda muke so mu je. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ku yi haƙuri, lokaci ya ja, insha Allah ta'ala sai mu yi haƙuri zuwa sati na gaba. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da aikin riya. Allah ya ƙara mana istiqama. Allah kar ya bar mu da iyawanmu. Allah ka shiga cikin lamarinmu. Allah ka yi riko da harshenmu. Allah ka daidaita kafofinmu. Allah ka ƙara mana istiqama. Masu nufin mu da sharri, Allah ka mai musu da sharrin su kansu. Duk mai neman shiriya, Allah ka shiryar da shi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka daura ma kan fahimta na ƙwarai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamni shaykhina دكتور إدريس عبد العزيز، اللهم ارحمه وآفه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جنبنا البدعة، اللهم جنبنا البدعة. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai.